Ƙungiyar Ƙauran Gwandu Student Association ta tantance malamai waɗanda za ta ɗauka 'yan sa-kai a waɗanda za a tura makarantun ne daban-daban, wato domin gudanar da karantarwa zuwa ga ɗalibai 'yan primary school kamar yadda ta riga ta tsara. Taron, wanda ya samu halartar malamai daban-daban waɗanda suka zo domin a tantance su don ganin cewar su ma sun samu shiga cikin wannan shirin. Honorable Abubakar Shamaki yana ɗaya daga cikin wato ɗalibai na farko a wannan makarantar, wanda yake kusan su ne da wannan ƙungiyar ta Ƙauran Gwandu Student Association. Shi ma ya samu halartar wannan wajen, ga abin da yake cewa.
Wannan taron, kamar da ka gani, ga jama'a nan sun halara. Mun zo ne a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Old Boys ta wannan makaranta mai albarka, Ƙauran Gwandu Model Primary School. A muka ga ya dace, a la'akari da shi karan kai ne mai girma gwamna, wanda ke tsohon ɗalibin wannan makarantar, shi ma a matsayin shi na malami, a muka ga ya dace mu ba da gudunmuwa ta gehen harkar ilimi. Shi ne muka zauna muka yi mobilizing matasa masu karatu waɗanda ba su da aikin yi, maza da mata, domin su zo su shiga fannin ba da karatu. Kuma za a yi shi ne kyauta. Mun ɗauke su ne a matsayin volunteers, za su yi shi ne kyauta fi sabilillahi. So shi ne muka zo ana screening, ana tantancewa yau. Bayan an ƙara tantancewa, zuwa jibi muna so mu gabatar da su, mu hannunta su ga kwamishina ilimi insha Allah. To, na farko dai, su waɗanda suka yi tsaye, shugabanni na wannan Old Boys na wannan makarantar mai albarka, sun taka rawar gani ba ai kaɗan ba. Abinda muke musu fata, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Da kuma chairman na SUBEB ko su ma muna fatar haɗin gwiwar da aka samu tsakaninsu da ma'aikatar ilimi, dama suna ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan fahimta kuma domin wannan program ɗin ya samu nasara cikakka insha Allah. Sannan shi Ƙauran Gwandu, His Excellency Executive Governor na Kebbi State, muna mai fatan alkhairi, kuma irin ƙudure-ƙuduren da aka gare shi zuwa ga wannan jiha gaba ɗaya, muna fatan Allah shi kama mishi, shige mishi gaban shi, mishi jagora.
Mun samu tattaunawa da malamai daban-daban waɗanda suka samu shiga cikin wannan ainihin tantancewar da aka yi, inda muka ji ta bakin waɗansu daga cikinsu, ɓangaren matan da kuma mazan, kamar haka.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Muna ɗaya daga cikin waɗanda an ka kira domin waɗanda za a wa screening, kuma alhamdulillahi an yi muna screening, an bi abu akan tsari da yadda ya kamata, kuma insha Allah muna fatan nasara in Allah yadda. Gaskiya muna wa wannan ƙungiyar fatan alkhairi, kuma muna murna da wannan ƙungiya domin yadda za a yi mu samu aiki da zaman da muke yi, mun gama karatu babu aikin yi, muna zaune gida, mu taimaka ma kannan mu ɗalibai. Kuma muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara taimaka ma wannan ƙungiya.
Na taho wurin screening na ɗaukan malaman volunteer da za a yi a nan cikin makarantar Ƙauran Gwandu. An yi min screening.
To, ya kika samu kanki a wajen tantancewa?
To, alhamdulillah, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara ina cikin waɗanda aka yi screening ɗinsu, kuma muna fatar abinda aka ɗauke mu akai in mun je za mu yi shi tsakani da Allah, kuma muna fatar in an tashi ɗaukar malamai Allah ya ƙaddara a ɗauka tare da mu.
An makasudin wanga taro dama tantance malamai na. Kuma abin da ya kawo mu nan dama, cikin malamai akwai na ƙwarai, akwai bare gurbi. To, abin da ya kawo mu nan gaskiya, mu ɗebe bare gurbin nan mu bar na ƙwarai ta hanyar takardunsu kawai. Suna nan muna bincika mu tabbatar da kana takardun ƙwarai, mu tantance ka. Ba ka da takardun ƙwarai ma, mu kore. To, abin da a fatan mu dai dama, duk abin da an makasudi taimako na waga ƙungiyar ta zo ta taimaka mana mu ma'aikatar ilimi, saboda malamai sa kai ne, ba kuɗi za mu ba su ba. So abin da a sa kai, su kashin kansu sun yadda ba da kuɗi ba da kuɗi masu zo su yi mana koyarwa. So muna fatan ya zan duk lokacin da za a ɗaukar ma'aikata, mu koyan Allah so za mu kyautata musu, In mun ga waɗanda sun kai abin ƙwarai cikinsu, insha Allah za mu yi ƙoƙari sun shiga cikin waɗanda za a ɗauka, waɗanda gwamnati za ta ɗauka.
Shugaban wannan ƙungiyar, Abubakar Muhammad ABK, shi ma ya samu tofa albarkacin bakinsa, inda ya ƙarin bayani game da manufa da kuma dalilai na ainihin wannan ɗaukar malaman.
Makasudin wannan gudanar da wannan tantancewa, domin ita wannan ƙungiya ta Ƙauran Gwandu Old Student Association ta ga babu abin da ya kamata ta yi a yanzu irin ta ba da tata gudunmuwa wurin ganin ta tantance volunteers kamar guda 250 ko sama ga haka nan, domin ta hannanta su ga ma'aikatar ilimi a matsayin gudunmuwa ta ita ƙungiya. Saboda mi? Saboda mai girma gwamna babu abin da yake alfahari da shi irin shi malamin makaranta ne. Sannan duk duniya babu abin da ya ka koyar ko a karantar da kai, domin sai ka koyar ko an karantar da kai zaka zamo mai ilimi. Bambancin ilimi jahili da mai ilimi shine wanda aka koyar, wanda ya shiga aji aka karantar da shi. Ko da ka shiga aji an karantar da kai, ko da ba ka gane ba, ba za a kira ka jahili ba. So kenan koyarwa tana da muhimmanci. Kuma a bisa haka muka ga ya dace mai girma gwamna mu dan rage wasu ayyuka, irin yadda ilimi ake so ya ƙara ci gaba, kuma babu abin da ya kaso irin ya ga cewa harkar ilimi ta ci gaba. Sai mun ka tantance kimanin mutum 250 domin mu miƙa su su je su koyar kyauta, da fatar cewa idan lokacin da mai girma gwamna ya kimtsa ya shirya za a ɗauki ma'aikata, insha Allahu mun san waɗannan da aka tantance za su shiga cikin waɗanda za su nema, kuma da yadda Allah za su dace, saboda dama sun fara suna bisa hanya kuma an rage aiki. Babu abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi kullum yake yawan tuna mana, shi malamin makaranta ne, ya san wahalar da a ciki, ya san abin da ke ciki. Sannan shi bayan zaman shi malamin makaranta ya kasance kamar bawa. Abin da nika nuni da kamar bawa, shi gwamna ne, amma kuma in ka kula babu abin da shi so yau irin yawa al'umma ta hidima. Akwai gwamnoni da aka yi da dama jihar Kebbi, kowa ya yi ƙoƙari, tun daga gwamnonin sojoji har zuwa gwamnonin siyasa, babu wanda bai taka rawar gani ba. Amma shi salonsa wala ya bambanta da salon sauran gwamnoni, don shi ina ka hito aiki, ina za ka aiki, ba ma aiki ba, hidima. Shi kawai yawa mutane hidima, ya zama kamar bawa. Da an zo, mai girma gwamna, akwai buƙatar kaza wuri kaza, a je a yi, akwai buƙatar kaza wuri kaza, a je a yi. So kaga ba mutum na mai son kai ne ba, mutum na wanda kullun yana duba ya ga mi jama'a kaso. Demokuraɗiyya kenan, abin da jama'a kaso shi zai musu. Wallahi in kaga an je ma mai girma gwamna da abu bai yi ba, to abin nan ya gano akwai magudi ko kisa a ciki ne.
Abdurrahman Umar AB Shuta, Ƙauran Gwandu TV.